واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, ine mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Lahadi, wanda ya daidai da 12 ga watan Jumada Ula, 12, 17 ko 17 ga watan Jumada Ula, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda shi ya daidai da shine 11 ga watan 12 shekara ta 2022 miladiya na haihuwar Annabi Isa alaihi salam, don ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma. Idan ba manta ba, muna cikin Suratu Yunus, mun kai aya ta 70. Yau za mu tashi aya ta 71, ma'ana kisa ta Annabi Nuhu alaihi salam, wanda ita ce kisa ta farko a cikin wannan sura kamar yadda za mu ji. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون.
Na'am.
فإن توليتم فما سألتكم من أجر، إن أجري إلا على الله، وأمرت أن أكون من المسلمين.
Fakazzabu.
فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا، فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
Idan ba ku manta ba, tun daga farkon sura muna ta magana ne dangane da inkarin da mutanen Makka suke wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dangane da kasancewar shi manzan Allah manzo ne da gaske ko ba da gaske ba ne. Cikin Suratu At-Tauba, Ubangiji ya cike: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Sai Allah ya buɗe sura ta gaba ya ce: akana lin-nasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum an anzirin nas wa bashiril ladhina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim. Bayan duk magana ta taho, an yi maganganu da za a yi magana na tauhidi, na akida, da an gama. A nan wajen za a yi misali dangane da wasu annabawa da suka shuɗe a tarihi. Duk lokacin da ya zamto cewa annabi ya zo cikin al'umma, da ya za a yi a gane shi annabi ne? Gane annabi yana da wahala, don mutum ya tashi a cikinku tare kuke rayuwa, rana ɗaya ce muku ni annabi ne, Allah yana mun wahayi, abu ne mai wahala. Fahimtar haka da yadda da hakan zai ɗau lokaci. Ba ƙaramin ƙoƙari mutum zai yi wajen ya yadda da wannan magana ba, musamman mutumin da ya kasance cewa kana tare da shi kullum, amma rana ɗaya ce ma shi annabi ne, annabi wanda Allah yana aiko mai saƙo daga sama. Wannan abu ne wanda yake mai wahala. To amma annabawa sai Allah yake ba su abin da ake kira mu'ujiza. Wannan mu'ujiza ɗin da shi ake gane su annabawa ne. Sai yake musu wahayi, duk abin da aka tambaye su sai su ba da amsa. Abin da ba a sani ba shekara 2000 baya da suka wuce, 3000, 4000, sai su baka labari.
Idan akwai wanda ya san shekaru 1000 da suka wuce, ya zo ya zauna ya tambayi abin da ya faru, shi annabin zai ba da labari ta hanyar wahayi da za a masa. Bal in an tashi yin wahayin, sai a ba da labarin abin da shi wancan da yake da burbushin tarihin bayan ma akwai abin da aka faɗi da shi bai ma san wannan ɗin ba a daɗa. Wannan ya sanya za ku ji a Ƙur'ani galibi Allah yana ba da kissoshi na annabawa da suka shuɗe don a tabbatar da manzancin manzan Allah, cewa da gaske wannan annabi ne. In ba kasancewar shi annabi ba, ta ya za a iya san wannan abubuwan? Ubangiji ya ce watlu alaihim naba nuhin, kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam biya musu. Lafazin attilawa da aka ce watlu, ma'ana utlu kenan, dan wawun ɗin nan da ke nan wajen an yi atafinta akan ayar baya da ta wuce kenan, kamar ana so a ce kuma ka biya musu, domin lafazin utlu daidai da faɗin Allah utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala, ma'ana ikra ma uhiya ilayka, karanta abin da aka yi maka wahayinsa. Don haka abin da aka ce wa manzon Allah anan yayi shine yayi tilawa, ya karanta alaihim akan su, su suwa? Su mutan Makka, dan su ne ba su yadda kai annabi ba ne. Da haka ka biya musu na ba'a Nuhin, labarin annabi Nuhu alaihi salam. A larabci akwai abin da ake kira annaba, akwai abin da ake kira kuma alkhabar. Idan aka ce alkhabar shine labari wanda yake gama garin labari, kowa ya san shi, kowa ya ji. Amma idan aka ce annaba, ana nufin labarin da girmansa ya kai girma. Amma ya tasa'aluna anin naba'il azim, qul huwa naba'un azim antum anhu mu'ridun, watlu alaihim naba'a Ibrahim, watlu alaihim naba'a Nuhin. Ma'ana labari wanda yake mai matuƙar muhimmanci, mai matuƙar ɗauke da abu wanda yake na ban al'ajabi. Ba su labari ya kai manzan Allah naba'a Nuhin, labari na annabi Nuhu alaihi salam. Labarin annabi Nuhu yana da yawa ai. Mutumin da ya shekara 950 yana wa'azi kadai, sai aka ce ka ba da labarin shi, ta ina za ka ɗauko? Sai Allah ya ware ta hanyar kawo zarf cewa idh, ma'ana labarin da ake buƙata na wani ɓangare na rayuwar shi ne, ba duka ba. Idh qala liqaumihi, ka ba su labari lokacin da ya ce liqaumihi ga mutanensa, ya qaumi, ya ku mutane na, in kana kabura alaikum maqami, idan ya zamto cewa azuma alaikum shine bi ma'anan kabura. Lafazin kabura yana nufin abu in ya girma. Kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilaihi, mushrikai ya musu girma abin da kake kiran su zo su bauta wa Allah shi kadai, wannan din ya musu girma, shi yasa suka ki yadda. Da haka in kana kabura alaikum maqami, idan ya zamto cewa iqamati, zamana da na yi, bainikum, a tsakankaninku, dan ya zauna shekara 950, kaga ai ya daɗe. Kuma a shekara 950 ɗin nan abu ɗaya ke ta magana akan shi, a ce la ilaha illallah Nuh rasulullah. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. ذاك yayi musu wa'azi, ya daɗe yana musu wa'azi. Shine kabura alaikum makami, in ya muku girma, daɗewa ta tayi yawa cikin ku, na daɗe ina ta wa'azi ko wa tazkiri, da kuma ambaton Allah ko wa'azi da nake muku, bi ayatillah, da ayoyin Allah, fa ala Allah tawakkaltu, to ni dai fa na dogara ne ga Allah, al'amurana na miƙa su ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma alamu na nuna cewa ba ku yi shirin karɓan imani ba. Don haka fa ajmi'u amrakum, ku tattara al'amuran ku wuri ɗaya, manyan gari da tsakatsakin gari da ƙananan gari, ku zo ku ajiye ra'ayi guda ɗaya game da ni. Fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum, da kuma abokanan tarayyanku waɗanda kuke bauta musu, lata, a'a, wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uka wa nasra, sune shuraka'akum, abokanan tarayyanku waɗanda ake bauta musu, ku zo duk a haɗu da su ku tattauna tsakaninku. Summa la yakun amrukum alaikum ghumma, sannan idan kun tattauna al'amarinku kada ku bashi ya zamto a ɓoye, ku bayyana, ba komai, ba abin da zai faru. Domin lafazin gumma yana zuwa da ma'ana abdiq, kunci, yana zuwa da ma'anar kuma ɓuya, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa fa in ghumma alaikum, Wata na Ramadan da ake nema 29 ga wata, manzo Allah ya ce ku neme shi a 29 ga wata. Ya ce fa in gumma alaikum, idan ya ɓoye ba ku gan shi ba, me yiwa kuma ya fito ɗin, amma dai hadari ko hazo ya sa ba gani ba, manzo Allah ya ce fa akmilul idda, ku cike kwanaki 30. Da haka gobe a tashi a ci abinci, amma fa jibi ba batun duba wata, kawai 1 ga wata. Kuna cin abinci, kuna ranar 30 ga watan Sha'aban kuna cin abinci, sai da rana wasu suka zo daga Kano ko Katsina suka ce ai an ga wata a Katsina, sai ku kame bakin saboda alfarmar wata. Don haka yau ana azumi, amma ku yau ba ku da azumin yau. Bayan watan Ramadana ya wuce sai ku rama azumi ɗaya wanda ku ba ku ga wata a garinku ba, amma makotanku sun gani, sai dai sako bai zo muku ba. Amma alhamdulillah yau duniya ta ci gaba, in an ga wata a Saudiya ma a yanzu ana gani za a nuna ma kai ma ka gani yanzu. Wanda yana daga cikin abin da ya sanya sahabban manzon Allah suka sha bamban da waɗanda ba su ba. Manzon Allah ya ba sahabbansa labari a zamanin rayuwarsu na abin da ƙwaƙwalwa ba za ta taɓa iya ɗauka ba, amma sun yarda. Inda annabi a zamanin rayuwar shi ya ce ma mutan Makka nan gaba zamani zai zo wanda za a yi wani abu, wannan abin duk inda kake a duniya za a iya magana da kai kuna kallon juna kamar gashi a zaune, za su ce kai, duk inda kake a duniya kuna ganin juna. Yau gashi mu muna gani video call, duk inda mutum yake a duniya za ka kira shi yanzu ku yi magana, ko ba ka bane? To amma sahabbai manzan Allah, sahabban manzan Allah me suke cewa a lokacin? In ya faɗi sai su ce sun yarda. Yasa ake ce musu mummunai, ma'ana masu gasgatawa. Duk abin da ya ce za su ce sun yarda, ba sa musantawa. Ubangiji ya ce su mala'ikun amrukum alaikum gumma thumma qudu ilayya, sannan sai ku zartar min da haddi. In kashe ni za ku yi ma ku kashe ni, shine ma'anan thumma qudu ilayya. Amma ana abin da kuka yi nufin ku zartar min, ko ku kashe ni ko ku kama ni ku daure, shine uqudu ilayya. Kawai ku yi abin da kuka yi shiri, abin da kuka tattauna a mitin ku yi kawai. Wala tunziruni, kar ku saurare ni, kar ku jira ni, kawai abin da ranku ya biya muku cewa ai kawai ai. Fa in tawallaitum, idan ku kun juya baya ba za ku yi wannan ba, fa ma sa'altukum min ajrin, ni dai ban tambaye ku ku bani wani lada ba dangane da wa'azin da nake muku. In ajriya illa ala Allah, ladana yana ga Allah ne ba a hannunku yake ba. Wa umirtu an akuna awwalal muslimin, kuma lallai ni an umarce ni in kasance an akuna minal muslimin, in kasance cikin masu miƙa wuya. Lafazin almuslimin ba yana nufin musulmai ba, yana nufin al-istislam, miƙa wuya. Miƙa wuya, Allah ya ce ai tauhidi, ni ma ina yi. Waɗannan mutanen annabi Nuhu ɗin, wasu daga cikin malamai suka ce nasabarsu tana komawa zuwa ga ƙabila. Wane ne ƙabila? Ɗaya daga cikin yaran Annabi Adamu alaihi salam, wanda ya kashe ɗan uwan shi ɗin nan. Waɗannan zuriyar shi ne. Domin me yasa suka ce zuriyar shi ne? Suka ce ai 'ya'yan Annabi Adamu na farko su ne manya, kenan duk zuriyar da za ta biyo baya daga su za a fara samunta. To ɗayan ai an kashe shi, mai rai ɗin ai shi sai ya ci gaba da haihuwa. Da haka wannan zuriyar tashi ce. Ka gansu suna shirka ko? Daga ina suka samu wannan burbushin irin wannan ɗabi'as? Kakansu na sama ba shirka yi ba, amma yana da wani abu a zuciyar shi. Qala la aqtulannaka, qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin. A ƙarshe kuma ya kashe dan uwan nasa. Allah ya sa mu dace. Ubangiji ya ce fa kadzabuhu, suka karyata annabi Nuhu alaihi salam, fa najjaynahu, muka tsiratar da shi, wa man ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi annabi Nuhu alaihi salam, fil fulki, a cikin jirgin ruwa komi. Waja'alnahum khala'if, waɗanda aka tsiratar ɗin Allah ya sanya, ya ce muka sanya suka zamto khala'if, su ne halifofi, ma'ana su suka mai gurbin waɗanda aka halaka a lokacin, su suka ci gaba da rayuwa a duniya. Ja'alna wa aghraqna alladhina kazzabu bi ayatina, su ko waɗanda suka karyata ayoyin mu ɗin nan muka nitsar da su a cikin ruwa, muka halaka su a cikin ruwa. Fanzur, kai abokin karatu ka duba ka gani, kaifa kana akibatul munzirin, yaya ƙarshen waɗanda aka jawa kunne ya zama, da ba su yadda ba, da ba su yi imani ba, ya ƙarshen su ya zama. Wannan ayoyin ana an ba da labarin a aya guda uku.
Yan sai mu dan ci birki mu koma da mu fahimci me ya faru. Bayan Annabi Adamu alaihi salam ya bar duniya, an samu ƙarni 10, ƙarni ɗaya shekara 100 kenan bisa zance mafi inganci. To an samu ƙarni 10, kaya shekara kusan 1000 kenan, sai tauhidi sai ya lalace. An samu a cikin zuriyar 'ya'ya na Annabi Adamu alaihi salam wasu mutane waɗanda ake kira Waddan, Suwa'a, Yagusa, Ya'uka da Nasra, mutanen kirki, sun yi aikin alkhairi a zamanin rayuwarsu. Bayan sun bar duniya, sai Iblis sai ya je garin. Ya je garin, ya je a sifa na dattijo wanda yake in ya faɗi magana ba za a Musa ba saboda shekarun shi da furfura. Ya ce musu, ina suwana da suwana da suwane? Aka ce ai duk sun rasu, mutanen kirki. Ya zauna ya kukan shi son ran shi, ya nuna sanayya shi, ai bayan Allah mutanen kirki. Ya ce to yanzu ko ba ku san su ba fa da alamun ko waliyai ne, mutanen kirki. Ce ya kamata a yi wani abu da za a dinga tunawa da su. Suka ce gaskiya ne, waɗannan mutanen bai kamata a ce tarihi ya manta da su ba. Suka ce to me za a yi akara makallahu? Ya ce to yana gani shi a sassaka gumakansu, a dinga kallon su ana tunawa da su. Zamani in ya zo a dinga sanar da 'ya'ya da jikoki da tattaba kunne cewa waɗannan mutanen kirki ne, har sai a yi koyi da su. Sai suka yadda. Sai ya taimaka musu wajen yadda za a sassaka surarsu, aka sassaka a garin, aka sassa su a wurare daban-daban, ana zuwa a kalle su a tuna da su. Bayan zamani ya yi tsawo, mutane sun mutu, waɗannan da ya magana da su sun mutu, 'ya'yansu sun mutu, jikoki sun mutu, labarin ma an manta me tarihin gina waɗannan abubuwan. Sai daɗa dawowa. Ya zo ya zauna, ya zauna, ya kuka, ya kuka, ya ce ina suwa ne? Ya faɗi kakanni na can gaba. Aka ce ai duk sun mutu. Ya ce ayya. Ya jira lokaci ya yi, ya ce ba kwa zuwa ku bauta musu ne? Suwa waɗannan? Ai iyayenku waɗannan, mu mun yi zamani da su, ai bauta ma waɗannan ake bauta kuma. Ai su in kana da buƙata ka je kai sujada gaban su, za su biya ma buƙata. Iyaye ba su karanta da suka ce duk sun mutu, ba su yi mana wannan bayanin ba. Shi yasa kuke ganin matsaloli suna faruwa. Ya je ya koya musu yin sujada gare su da kuma yanka, a yanka abu, a zubar da jinin, a kira sunansu. Shikenan shirka ta shigo, shirka farko kenan. Ba daidai wannan lokaci sai Allah ya aiko Annabi Nuhu alaihi salam a cikin garin. Ɗan garin ne aka haife shi. An ce ya shekara kimanin 350 sai Allah ya maishe shi annabi. Daga nan ya fara wa'azi, ya ta wa'azi, ya ta wa'azi, ya ta wa'azi. Duk lokacin da ya zo yana wa'azi sai a taru, a tare, a tare, a mai duka. Sukan dake shi wani lokaci har sai ya suma. Sukan dake shi wani lokaci sai ya yi tsammani, sai sun yi zaton ya mutu. A ɗauke shi a kai shi juji a wurgar. Annabi asibahi in ta yi, an ce hasken rana da ke fitowa haka, in ya haska shi, zafin rana haka, sai numfashin shi ya dawo, sai fara nishi sama-sama. Ya nuhu nauhan, sai dinga numfashi sama-sama. Daga nan aka sa mai suna Nuhu. Asalin sunan shi malamai suka ce Abdul Gaffar. Yana nishi, yana nishi, zai tashi ya daddagura ya je gida ya samu ya je ya wanke jikin shi, ya samu magani ya sha, ya jinya. Idan ya warke kuma sai ya daɗa fitowa ya ci gaba da wa'azi. Haka yi rayuwar shi sai da shekarar 950 yana wa'azi. Bayan ya shekarar 950 yana wa'azi, a shekarun nan duk iya wa'azinka baka kai annabawan Allah ba. Duk iya wa'azinka, salon da ake bi a isar da saƙo, wallahi Annabi Nuhu ya bi shi. Ya ce wa inni ya ce summa inni da'awtuhum jiharan summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israran. Ya ce ya yi musu wa'azi haka a fili, amma a ce aje inda kasuwanni suke musu wa'azi kowa na ji. Wani lokaci zai dinga bin mutum ɗaya bayan ɗaya ya kamo shi su je gefe, ka bauta wa Allah, wannan abin shirka ne, kaza kaza kaza. Duk yayi yana ce musu faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ku roki Allah gafaran zanubanku da kuka yi na shirka, zai yabe muku. Yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum ma lakum la tarjuna lillahi. Wai me yasa ba ku ganin girman Allah ne?
Wa qad khalaqakum atwara alam taraw kayfa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa wa ja'ala al-qamara fihinna nuran wa ja'ala ash-shamsa siraja wallahu anbatakum min al-ardi nabata thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja wallahu ja'ala lakum al-arda bisata litasluku minha subulan fijaja. Nabi Nuhu ya ga wa'azi fa yayi tsawo, sai ya fara kai kara wajen Allah. Ya ce kala Nuhu rabbi, ya ce annabi Nuhu ya ce rabbi ya Ubangiji, innahum asawni, ya Allah sun saba min fa sun ki imani. Innahum asawni wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara. Abinda suke bi shine wannan gumakan wanda ba abinda zai dada musu sai asara a rayuwarsu, dukiya da 'ya'ya. Wa makaru makaran kubbara, ya Allah sun kulla makirci, makirci wanda yake mai girma, duk wani salo da za a ba a kashe ni sai da suka kulla shi. Wa qalu, suna cewa la tadharunna alihatakum, kai kowa ya faɗan ma 'ya'yan shi da jikoki, wannan gumakan ba za a taɓa daina bautar su ba. Wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Allah ya ce wa qad adallu kaseeran, Allah sun bace bacewa wacce take mai yawa, ko kuma su gumakan sun batar da mutanen da yawa. Bayan ya kai ƙarshe yana wannan kai kuka, aka kai lokacin da Allah ya aiko mala'ika, aka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu alaihi salam. Allah ya ce wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman. Annabi Nuhu daga yau ɗin nan mutanen da ya samu an ce kamar yadda Allah ya ce can, ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalilun, waɗanda suka yi imani da annabi Nuhu ‘yan kaɗan ne. Al'imam Ibn Kathir ya kawo ya ce jullul ulama, malamai waɗanda suka yi rubuce-rubuce tarihin annabi Nuhu, kamar yadda ya kawo cikin ƙisasul anbiya kuma ya ce waɗanda aka ambato adadi mafi ƙololuwar lamba shine an ce waɗanda ya tsira da su a jirgin ruwa mutum 80 ne a duk duniya fa, mutum 80. Dai wannan wa'azin da ya yi da shekarun nan da ya 900, mutum 80 ya samu. Ka kusan duk shekara 100 mutum ɗaya ke musulunta. Yi mana a lissafi misali in ka kimanta. Allah ya wahayi zuwa ga annabi Nuhu, aka ce ba wanda zai ƙara imani, inda za mu baka kai ta rayuwa shekara 1000, 2, 3, ba wanda zai ƙara imani. Annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabda ismi ma kanu yaf'alun. To ya Ubangiji yanzu ya za a yi? Allah ya ce wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina. Abinda za ka yi annabi Nuhu shine ka je ka haɗa jirgin ruwa, muna gani kuma muna sanar da kai ya za ka yi ka haɗa. Aka ce mala'ika Jibrilu aka tura ya koya mai yadda za a yi. Aka shuka bishiyoyi. Wasu malamai suka ce bishiyoyin da aka shuka yadda suka ɗau shekara 40, aka jira suka yi girma, aka zo aka sassare, aka fitar da falankai falankai falankai, aka zo aka sami aiki aka fara. Yana haɗa jirgin ruwa, yana haɗa jirgin ruwa, mala'ika yana nuna mai can wajen a haɗa can da can, can a yi kaza. Yana wannan aikin mutanen gari sai suka ji wa'azi fa ya tsaya, sai suka fara tsegumi kuma. Wa yasna'ul fulka wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min. Yana hada jirgin ruwa, mutanen garin in sun zo kuma wucewa suka ga yana wannan aikin sai su dinga mai izgili. A'a, annabin Allah, wa'azi ya ƙi ci kenan, yanzu ka canza kasuwanci, kujerata ta balle a gida, ni ma zan kawo a gyara. Wannan ya ce ni ko ina so a min wani tebur ne, zan kawo ma samfulin yadda nake so a yi. Maganganun banza kala kala. Abin yana ba shi ciwo a ran shi, amma ya zai yi? Ya san akwai wata rana ta kusa zuwa. Allah ya ce ka ba su amsa mana, in taskaru minna fa inna naskharu minkum kama taskharuna. In kun yi izgilanci a yau, Nabi Nuhu ya ce Allah ya ce in sanar da ku mu ma mun kusa ramawa. Fa sawfa ta'lamun, ka sannu za ku sani. Mai ya'tihi azabun yukhzihi, waye azaba za ta zo wanda za ta kunyata shi. Wa yahillu alaihi azabun muqim, waye kuma wanda azaba za ta zo ta wanzar ta dawo ta lulluɓe shi ta kunyata shi. Nabi Nuhu ya haɗa jirgin ruwa. Bayan ya haɗa jirgin ruwa yana jira Allah ya mai wahayi, ya ce hatta idza jaa amruna wa faratta nuru. In al'amarin mu ya zo, alaman da zaka gane cewa lokacin tafiya yayi, To tanda za ta fashe. Haka wasu malamai suka fassara. Duk ran da ka ji labari a duk inda kake aka ce ai tanda ta fashe, ruwa ya fito daga tanda, ka ruga a guje ku tafi wajen jirgin ruwa, ranan za a halakar da duniya ne. Yan shi yayo addu'a ya ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Yace ya Allah ka halakar da su duka, an ka bar su ko ba wani wanda za su haifa sai kafiri dan kafiri jikan kafiri. Kisan yawo suke tambaya da Allah ya halaka mutanen nan duka to jarirai fa? Daga ce Allah ya riga ya san me ke zukatan jariran. Kuma wani lokaci azaba in ta zo dama manzon Allah, Allah ma ya faɗa mana Qur'ani wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu. Akwai fitinar da in ta zo har mutumin kirki ta hada da shi, sai dai a gaban Allah a ware kuma. Wallantana waɗannan duka Allah ya riga ya sani cewa ma ba za su yi imani ba. Wasu malamai suna kawowa cikin kisoshi na Isra'iliyat, bayan ya gama jirgin ruwan nan kafin tanda ta fashe sai kuma suka zagaya suka yi ta kashi a jirgin ruwan. Duk wanda ya jiyo kashi bayan gida sai ya je bayan gida a ciki. Nabi Nuhu alaihi salam wata rana ya kewaya yana leƙa jirgin ruwan shi sai ya ji yana wari. Ko da ya shiga sai ya ga kazanta ciki, yace subhanallah, wannan wani irin iskanci ne ko abin da ya kama da haka. Abin da za a shiga a gudu a tsira shine kuma aka zo aka yi kashi don kada mu shiga. Ce ya Allah na roƙe ka, ka jarabce su da cuta wadda maganinta shine kashin da suka yi. Aka ce ana Allah ya jarabce su da cutar karambo ta baibaye su duka. Suka zo kuma suna tambayan shi ina magani za mu yi imani, faɗan mana maganin wannan abin ya dame mu. Ya ce wannan abin da kuka yi kowa ya je ya iba ya shafa a kan ƙurajen za su tafi. Suka ce Allah ya sauwaƙe. Ya ce to shikenan za ku zauna da cuta kuwa. Ƙarshe dai ɗaya a cikinsu ya je ya gwada, sai gashi ya fito titi yana yawo salin halin. Mutanen gari suna ta ina ka samu magani? Ya ce abin da wancan ya faɗi ne, na je na gwada ni. Suka je suka yi cincirin do aka yi tawawa su, suka wanke jirgin nan fes fes, ce ya yi daidai. Wallahu ta'ala alam. Aka zo zamani ya zo kawai ranna an ce yaron shi ya je wajen wata sirkar shi, a wurin akwai tanda, ita matar ita ce ke tuyan waina, yar ita ke so. Ya je suna magana, yana coka sanda haka a wurin, yana coka sanda suna magana kamar sanda da kake dogaro haka, suna magana. Ya ce to Kan'ana kenan. Ya ce to kai ta magana auratayya tsakaninka da ‘yata anya zai yi ko? Ya ce ai ni ma bana tare da baba, ni ma ban yi imani da abin da yake faɗi ba, da haka aure ni da ku ba matsala, iri ɗaya ne, aƙidan mu ɗaya ne, in ji shi. Haka ce to shikenan. Ana magana yana wannan kalaman can yadda ka san shi yahudo ruwan, aka ce kawai sai yadda ka san pipe ya fashe fal, sai ruwa ya sama a ruwa fa yana sama yana sama yana sama, sai wurin ya fara rarakewa. A'a, mai waina ta ce to ni dai kun na yi ta kaina, ta tattara ina ta ina ta, wannan ruwan ba na lafiya ba ne, nan wajen ba wani abu a wajen nan. Haka nan ruwa ya fara fitowa. Can labari sai ba waje fa kaza ruwa ya fashe fa, ruwa yana ta faɗi. Ka labari ya je kunna Annabi Nuhu alaihi salam, dama shi kayan shakulla suke ai. Sai jirgi ya je, Allah ya mai wahayi ya ce hatta iza jaa amruna wa farat tanur qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka. Kowace dabba ka ɗau guda biyu, miji da mace, namiji da mace, namiji da mace. Hannun daman ka ka kamo namiji ka kamo, hannun hagu kamo mace ka kamo, duk ka shiga. Duk wata dabba da ta zo kawai ka mata haka. Annabi Nuhu ya ce ya yi jirgin wannan hawa uku ne. Hawan sama tsuntsaye aka sa, hawan tsakiya mutane, hawan ƙasa kuma dabbobi. Ya sanya, ya sanya, ya sanya. Can suna ta yi sai ruwa yana matsowa, ruwa fa ya fara mamaye gari. Sai Annabi Nuhu alaihi salam an ce dabba ƙarshe da ta zo za ta shiga jaki ne. Jaki matar ta shigo, miji ya rage. Kai shigo fa ruwa yana ƙara yawa, jaki yana to ga yanan shigowa, yunkuri yake yi. Dabbobi suna magana, suna magana wa annabawa. Dabbobi suna magana da annabawa.
Zamanin manzon Allah an kabiya cikin Dalailin Nubuwa na Imam Al-Baihaqi, zaka ji abubuwa da dama na halittu da suka yi magana a zamanin manzon Allah yana da rai, kuma hadisai ne ingantattu. Annabi Nuhu can ƙarshe yana kai ka shigo fa ruwa yana ƙara yawa. Can Annabi Nuhu ya ce shigo kota Iblis ke tare da kai. Ashe ko Iblis ɗin shi ya riƙe mai kafa ko bindi. Kawai yana faɗowa sai ga Iblis ya faɗo. Annabi Nuhu ya ce ina, ya ce ba za ta samu ba, ta shiga fita. Ya ce haba annabin Allah, in na fita in je ina, so kake in halaka? Ya ce to ba kai ka halakar da su ba dama? Ya ce ni ba zan fita ba. Ka manta Allah ya yi alkawali ya ce na roƙe shi na ce rabbi anzirni ila yawmi yub'asun. Allah ya min alkawali ya ce eh innaka minal munzarina ila yawmil waqtil wa ma'lum. Yace to so kake yau ya halaka ni kuma alkawalin Allah kake so ka tsaba kai kana annabi? Annabi Nuhu ya yi shiru ya ce eh kuma fa haka ne. Ya ce to lallai ka kula, kakka shigo kuma ka hana mu zaman lafiya a nan ma. Ya ce a ce to aka ba shi waje ya zauna. Nan ma malamai sun yi zantuka da yawa na ban dariya. Aka ce duk ana ya haɗa faɗa tsakanin dabbobi, amma wannan labarai ne. Misali mage da ɓera, aka ce ya je wajen ɓera ya kalle shi, ya koma wajen mage. Ya je wajen ɓera wai kamar suna magana, sai ya koma wajen mage ya ce ke kin ji mai wancan yake cewa? Ta ce me ya ce? Ya ce wai kalle ki kin yi wani katuwa nan ɗinki baya baya gashi. Ta ce haka ya ce? Ya ce kawai ta bi shi da gudu. Tun daga nan gaba ta faru. Ma galibi waɗannan zantukan ana dai biya su ne kawai don karatu ya shiga da kyau, amma dai yawanci bai zama lallai sun faru. Wallahu ta'ala ala. Malam, jirgi ya fara tashi, ruwa ya zo yana ɗagawa, jirgi na ɗagawa, ruwa na ƙara yawa. Wannan can sai Allah ya wahayi, kila ya ardu bla'i ma'a fa fatahna abwaaba as-sama'i bima'in munhamir. Allah ya ce sama kawai sai muka rarake ƙofofi, duk wata ƙofa wacce take ta ruwa ce a sama sai Allah ya ce a buɗe ta gaba ɗaya, ba wai yayyafi ba, ruwa. Sama ta zama gaba da ruwa kamar rijiyoyi, kawai ji kake ruwa kwa ta ko'ina. Wa fajjarna al-arda uyunan, ƙasa kuma sai Allah ya ce duk ta bubbuɗe ta yi ta aman ruwa daga cikinta. Sai ga ruwa biyu ya haɗu, ruwa daga sama, ruwa daga ƙasa. Kankace mene duniya ta cike da ruwa, ba fa wai Najeriya ko Falastinu ba, duniya ba inda a duniya ruwan bai kai ba. Inna lamma taghal ma'u, me ma'anan tagha? Tajawaza al-hadd. Lokacin da ruwa ya duk wani gini ko bishiya ko dutse sai da ruwan ya shanye shi, sai da ya zamto duniya baka hango komai, ruwa kawai kake gani. Abu ɗaya ya saura, wannan jirgin ruwan shi kaɗai ne a duniya, duk wanda bai cikin shi ya halaka. Lokacin da ruwa ya fara yawa, masu wayo sai suka koma suna tunanin ina ne mafaka. Wani in ya hango dutse mai tsawo sai ya je ya ruga ya ta hawa. An ce ana Annabi Nuhu yana da ɗakan ana, shi wannan yaron shi ma sai ya gudu. Annabi Nuhu ya hango shi ce ya bunayya, ce ya kai ɗana, irkab ma'ana, zo ka hau jirgin ruwa tare da mu, wala takun ma'al kafirin, kakka kasance tare da kafirai, halaka za su. Qala sa'awi ila jabalin, ya ce a baba ga wani dutse can zan je in hau, ya asimuni min alma, zai tseratar da ni daga ruwan. Baban ya ce a'a, la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Yau wannan ruwan da ake yau ba wani wanda zai tsira sai wanda Allah ya so. Wanda Allah ya so ya tseratar da shi shine wanda ya shiga wannan jirgin, amma in dai ba jirgin nan kake ba yau ka tafi. Wa hala bainahuma al-mawju, suna wannan magana kawai sai ruwa ambaliya fa da ambaliyar ta sauka, Annabi Nuhu bai ga yaron ba. Fa kana min al-mughraqin, sai ya zamto cikin waɗanda aka nutsar da su. Ya zo a wani athari cewa an ce Allah yana cewa cikin mutanen Annabi Nuhu inda Allah zai ƙyale wani to da ya ƙyale mamar wani yaro. Aka ce wace ce wannan matar? Aka ce manzo Allah ya ce wata mata ce da ta je ta gama hawa gine-ginen da za ta hau, ruwan ya je wajen, jariri ne a hannunta, ta rasa yadda za ta yi, ta yi ɗage sai ta ɗaura jaririn a kanta, ruwan ya shanye ta, sai ta ɗaga yaron sama, ruwan ya je ya shanye yaron. Inda Allah zai tausaya ma wani a wannan ruwan, wannan matar da Allah zai tausaya mata, amma har ita da jaririn Allah bai bari.
Aka yi ruwa, ruwa ya shanye duniya. Bayan an yi wannan, ana nan ana nan, Allah kaɗai san kwanaki nawa aka ɗauka. Jirgin ruwan nan shi kaɗai ke ta yawo, ba tuka shi ake ba, ba dama ba wani waje za a je ba kuma. To ina wace ƙasar za ku? Da haka bayan an gama, Allah ya gama hukuncin shi, sai Allah kuma ya sake magana, ya yi wahayi. Wakila ya ardu bla'i ma'aki, sai Allah ya ce ƙasa, ruwan nan da kika fitar da shi ki shanye shi. Wa ya sama'u aqli'i, ke kuma sama ki rufe, ki daina ba da ruwan, ya isa haka. Shine wasu malamai suke cewa duk tekunan nan da kake gani ragowar ruwan nan ne, ragowar ruwan ne. Wa ghidha al-ma'u wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judiyyi. Jirgin ruwan ya je, ruwa yana ƙasa, shi ma yana biyo shi. Aka je wani kan dutse, ruwan sai ya zauna shi akan dutsen, shine dutsen Judi. Wasu sun ce yana Jordan, wasu sun ce yana Palestine, wasu sun ce yana Turkiya, wallahu a'lam. Ya je ya sauka a kai, ruwa kuma ya ci gaba da yin ƙasa. Bayan ruwa ya kai ƙasa, tabo kuma ba batun a fito yau, in mutum ya fito zai nutse cikin tabo. An ce sai da Annabi Nuhu suka zauna wani adadin lokaci, kuma rana ta fito ta gasa ƙasa, ta gasa ƙasa, ta bushe, sannan kuma aka fito da dabbobi da sauran mutane suka ci gaba da rayuwa. An gama. Bayan an yi haka, Annabi Nuhu sai ya dawo sai ya ce, Allah, ka mun alkawari za ka tseratar da ni da iyalaina, kuma yarona yana cikin ahalina. Ya rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Allah ya ce a'a, innahu laysa min ahlika, ɗanka bai cikin iyalanka, innahu amalun ghairu salihin. Wata kira'a innahu amila ghairu salih, ɗanka yayi aiki mara kyau, ba mummuni ba ne, bai yi imani da kai ba, to ina alaƙa ku take? Fala tas'alni ma laysa laka bihi ilmun, kakka tambaye ni abin da baka da ilimi akan shi, Annabi Nuhu. Inni a'idhuka an takuna min al-jahilin. Qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilmun wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al-khasirin. Allah ya ce kila ya Nuhu ihbit bi salamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'ak wa umamun samumatti'uhum summa yamassuhum minna azabun alim. An gama. Allah ya ce tilka min anba'il ghaib, kai manzan Allah wannan labarin gaibu ne, baka san shi ba, amma yau gashi an baka labarin. Nuhiha ilai ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli haza. Kafin a biya mana wannan kissar, Allah ya ce ba ku santa ba. Da haka wannan abubuwan da mutanen garinka suke yi, fasbir, ka yi haƙuri, innal aqibata lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshe yana ga masu tsoron Allah ne. Haka tarihin Annabi Nuhu ya ƙare, ya ci gaba da rayuwa. Bayan wani lokaci, wasu malamai suka ce shekaru 60 ya ƙara bayan wannan ruwan, sai ya rasu. Al'umma shi suka ci ga 'ya'yan shi ɗin nan guda uku, akwai Hama, akwai Sama, akwai Yafis, suka ci gaba da rayuwa. Har ma wasu malamai suna cewa sauran mummunan da ya iba cikin jirgin su sun rasu, amma wannan yaran nashi guda ukun nan da matansu su suka ci gaba da hayayyafa. Shine can ƙarshen waccan sura, cikin Suratu Safat, Allah ya ce waja'alna dhurriyyatahu humul baqin, mun sanya zuriyarsu su ne suka zama ragowa da suka ci gaba kuma da wanzuwa, duniya ta ƙara yawa. Wa tarakna alaihi fil akhirin salam, kuma muka ban mai ambato mai kyau a duniya. Gashi na yana muna ta biya yanzu ambatan Annabi Nuhu, kuma ana jin ƙoƙarin da yayi. Malam Muhammad Rabi'u da Allah ya ji kanshi yana cewa in ka bi tarihi, inda za a yi tambaya wai da Annabi Muhammad da Annabi Musa da Annabi Nuhu, wai wa ya fi wahala? Annabi Muhammad da Annabi Musa Fir'auna da Annabi Nuhu shekara 950, wa ya fi wahala wajen wa'azi? Wato an ka kalli shekaru fa, shekara 950 aka rama kalla ba wasa ba ne. Shekara 950 kana wa'azi, kuma mutanen da suka musulunta ba su kai 100 ba, ba ƙaramin abu ba ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha wahala wajen mutanen shi, amma zaman da ya a Makka shekara 13 ne, shekara 13 ne.
Wata rana za mu yi magana dangane da sai a Fir'auna. Fir'auna da Annabi Musa an ji jiki. Kafin a haife shi mutum nawa aka yanka? Bayan an haife shi mutum nawa aka yanka? Qalu uzina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Gabanin ka zo fa an cutar da mu, an yanka mu. Ya bannan dan Fir'auna da ya ga Annabi Musa yana so ya kai labari, sai ya daɗa dawo da siyasar kisa, ya ce sanuqattilu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum wa inna fawqahum qahirun. Nabi Musa a lokacin kaga siyasar kisa ba karamar siyasa ba ce. In ana so a yi galaba a kanku, ‘ya'ya maza da ke ƙasa ko gari sai a dinga halaka su. An baku da ‘ya'ya mata, me za su iya? Ba abin da za su iya. Mata ba abin da za su iya. Annabi Musa da ya gano siyasar ba ƙarama ba ce, suka faɗan mai aka, sai Annabi Musa ya ce ƙala Musa li qaumihi ista'inu billahi wasbiru innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Suka ce udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Qala asa rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'malun. Haka wannan a takeice abin da ya faru da Annabi Nuhu alaihi salam da mutanensa kenan. Da haka kissa ta gaba ita ce kissa ta Annabi Musa alaihi salam. Sai Allah ya ce summa ba'asna.
ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل. كذلك نطبع على قلوب المعتدين. ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Ubangiji ya ce thumma ba'asna, sannan sai muka aiko, min ba'adihi, bayan Annabi Nuhu alaihi salam, rusulan, manzanni, ila qaumihim, ya zuwa ga mutanensu, faja'uhum bil bayyinat, suka zo musu da hujjoji, ayoyi ko mu'jizozi kenan. Fama kanu liyu'minu, su mutanen ba su kasance su yi imani ba, ma'ana ba su yi imani da annabawan ba, irin yadda Annabi Nuhu shi ma mutanen shi ba su yi imani da shi ba. Fama kanu liyu'minu bima kadzabu bihi min qabl, ba su kasance su yi imani da shi ba da abin da suka karyata a baya, irin yadda mutanen Annabi Nuhu suka karyata Annabi Nuhu da abin da ya zo da shi daga Allah, su ma al'ummomin da aka aika musu manzanni haka suka karyata wannan annabawan da aka tura musu. Allah ya ce kazalika natuba'u, kamar haka ne muke sanya rufi, ala qulubil mu'tadin, a bisa ga zukatan al-mu'tadina, masu ƙetare iyaka. Bayan wannan malamai sun yi bayani cewa annabawan da Allah ya turo bayan Annabi Nuhu alaihi salam guda biyu ne kafin a aiko Annabi Ibrahim. Akwai Annabi Hudu alaihi salam, sannan akwai Annabi Salihu alaihi salam. Wannan annabawan guda biyu su ne suke tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim. To daga nan sai aka aiko Annabi Ibrahim. To akwai annabi guda ɗaya da ake yi saɓani tsakaninsu, shine Annabi Shu'aibu. Annabi Shu'aibu wasu na ganin shi ma ya rayu kafin Annabi Ibrahim, wasu kuma suna ganin a'a, bayan Annabi Ibrahim ne. Amma in kana bibitan ayoyin Alkur'ani za ka fi gasgata waɗanda suke cewa Annabi Shu'aibu ya rayu ne shi ma a bayan Annabi Ibrahim. In ka bi kamar suratu Al'araf, kamar suratu Hudin alaihi salam, kamar suratu Ash-Shu'ara, in ka bi za ka ga an kawo kissar Annabi Ibrahim, to daga nan ne ake biya kissar su a gaba. Haka a cikin suratul Hijiri haka Allah ya kawo subhanahu wataala. To don haka bayan an aiko waɗannan mutanen, an mutanen su ba su imani da su ba, Allah ya ba mu labarin mutanen Annabi Hudu da Annabi Salihu, yanda Allah ya aikata musu. Annabi Salihu dai mutanen shi suna sun ce a kawo musu aya ne ko? Ayar da suka ce suna son su ga taguwa Aka kawo taguwar yadda suka ce, suka halaka ta bayan an ce kasa halaka ta. Waɗancan kuma aka ce su ma gumaka suke bauta mawa, mutanen Annabi Hudu alaihi salam, ba su daina ba, aka halaka su. Zamanin Annabi Ibrahim ya zo, shi ma ya yaƙi da mutanen shi ko ya yi da'awa wa mutanen shi waɗanda suke bautar gumaka, abin ya wuce. A salsala ta Annabi Ibrahim sai ya sami yara guda biyu. Yaro na farko shine Annabi Ismail, aka haife shi, mahaifiyar shi ita ce Hajara. Bayan shekara 13 sai kuma Allah ya aika mala'iku su je su halaka mutanen Saduma, mutanen Annabi Lut kenan. To da za su wuce kuma sai Allah ya haɗa musu da saƙo zuwa ga Annabi Ibrahim. Da suka je sai suka biya wa hal ataka hadisu dhaifi Ibrahim al-mukramin اذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام حليم وبشروه بغلام عليم فأقبلت امرأته في سرة فسكت وجهها وقالت عجوز عقيم قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم قال فما خطبكم أيها المرسلون قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين zuwa ƙarshe. Bayan an kai wannan, ka gani sun je wajen Annabi Lut kenan, sun halaka. To a wannan bisharan da suka zo, wa imra'atuhu qa'imatun fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaqa wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Aka mata bishara ita ma za ta samu ɗa sunansa Ishaqa, shi ma Ishaqa zai haihu ɗan ɗansa sunansa Yaquba. Iya nan Allah ya mata bushara. Wannan Yaquba shi ya haifi yara ɗaya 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 har 12, duka maza. Wasu malamai suka ce duka sai da Allah ya mai da su annabawa. Wanda suka ce haka suka ce su ake ce ma al-asbab. A cikinsu aka samu salsala ta tafiya, aka samu Annabi Musa. Wannan Annabi Musa ɗin, to kissar shi za mu shiga kenan a satin da za mu shiga in Allah ya yarda. Shine Allah ya ce summa ba'asna min ba'dihim, bayan waɗannan annabawan da suka shuɗe irin su Annabi Hudu da Annabi Salihu da Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da Annabi Ishaqa da Annabi Yaquba da Annabi Lut da Annabi Shu'aibu, bayan irinsu sun wuce, summa ba'asna min ba'dihim, bayan sun wuce a tarihi sai muka aiko da Musa, Annabi Musa alaihi salam, wa Haruna da ɗan uwansa Haruna alaihi salam, ila Fir'auna wa mala'ihi, zuwa ga Fir'auna da ‘yan fadarsa. Lafazin almala'u yana nufin mutane waɗanda suke su ne manyan gari. Yanzu nan ga muna zaune muna karatu ko? Inda a ce 'yan majalisan Kaduna za su zo yanzu su faka a mota misali, kawai sai su shigo da malin malin su shigo gaba ɗaya, me zai faru a masallacin nan? Ido zai koma kansu ko? In sun zo da sun zauna za ka gama wani daga nan hankalin shi bai wajen karatun, wani na ma wani magana, wancan shine wani fa, wancan shine wani. Shine yasa ake ce musu almala'u, saboda ido yana cika da su in sun zo waje, ido bai san ganin komai sai su. Shine tamla'ul uyuni bin nazari ilaihim, shi yasa ake ce musu almala'u, dan in sun zo waje kowa su yake kallo kuma. Dan haka an tura Annabi Musa da dan uwansa Haruna ila Fir'auna wa mala'ihi, Fir'auna da manyan gari yan fada waɗanda suke tare da Fir'auna, bi ayatina, da ayoyinmu. Ayoyin da aka ba Annabi Musa guda nawa ne? Guda tara. Laqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinat. Allah ya ce mun aika shi, fastakbaru, Fir'auna su ma suka yi girman kai, wa kanu qauman mujrimin, dama sun kasance mutane ne mujrimai, ma'ana masu laifi. Nan ya dace mu tsaya, kaga satin da za mu shiga sai mu ɗauki sa daga farkon ta Annabi Musa, shi kuma mu ji me ya faru tsakanin shi da Fir'auna. Abinda muka biya daidai Allah ka ba mu ladansa, inda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Za a kira sallah, in akwai mai tambaya sai yayi. Wallahu ta'ala a'lam.